An haifi Dauda Kahutu Rarara a garin Kahutu da ke jihar Katsina. Rarara dai ya fara karatun firamare, inda daga bisani aka cire shi aka sanya shi a makarantar allo domin da ya sami ilimin addini. Bayan ya shafa shekaru ne kuma aka maido shi jihar Kano domin ci gaba da karatun addini na tsangaya a jihar Kano. Rarara dai ya rayu a jihar Kano tun ƙuruciya har kawo yanzu, inda yana ɗaya daga cikin shahararru kuma fitattun mawaƙa da ke masana'antar waƙoƙi da fina-finai ta Kannywood, kuma wanda yake a matsayin shugaban wata ƙungiyar matasan mawaƙa da 'yan fim mai suna Satin Satin. Rarara dai na ɗaya daga cikin attajirai a cikin masana'antar ta Kannywood. Rarara ya yi gwagwarmaya da dama, tun daga bara da almajirci zuwa sana'ar bumburutu da acaɓa da zaman shago da sauransu, kafin daga bisani ya samu damar fara waƙa ta siyasa. A cikin irin waƙoƙin da Rarara ya suka shahara akwai Masu Gudu Su Gudu, Buhari Ya Dawo, Baba Buhari Ɗoɗar, Jihata Jihata Ce, Saraki Sai Allah da kuma Baƙuwar Rarara da sauransu. Yanzu haka dai ana kiyasin akalla Rarara na da gidaje sama da guda 1000 tsakanin Kano, Katsina, Kaduna da Abuja. Rarara na da ƙungiyar ƙwallon ƙafa sukutum da guda ta Rarara Academy, banda sauran kadarori da tsabar kuɗi da ke ajiye a bankuna. Duka dai za ku shaida wannan ne idan kuka yi la'akari da wasu kalamansa da ya shaida wa kafar DW Hausa.
Eh, to ai yanzu abin ma ya bar me aka ce ya bar kan zargi. Tunda yanzu in ma ana so a rusa din, ko kuma su suke so a rusa mawaƙa. Tunda akwai mawaƙa guda biyu waɗanda ba ma rusa gida suke magana ba. Ai magana gida a Kano ko a wannan ko fili, ai me aka ce, baka san guda nawa ne da ni ba, kuma ban san nawa ne da ni ba. Ka gane? Dan kila wani ma yana haya a cikin gidana bai san na me aka ce bai san nawa ba ne, ko kuma wani makwacin gidana ne bai san gidana ba ne. Amma dai idan ka duba, a ce mawaƙi ne zai ba da liket ko kuma yake neman liket, ina ne kadarar Rarara take mu je mu ce Ganduje ya rusa? Wannan mawaƙin kuma da inda mai aka ce yanzu idan na koma na ce zan yi ɗan takarar gwamna, shi baya nan. Ka gane? To amma dai ni abin da ke dubawa ne, wannan ya dubi abin da zai same abin da yake fuskanta.
An shaida cewa Rarara mutum ne mai taimako, musamman ga abokan sana'arsa, sannan bai manta da 'yan uwa da abokan arziki da aka sha wahala tare ba. Shi ne mutum na farko a baya bayan da kan iya kyautar mota su kutum da guda, ko gida ko tsabar kuɗi ga abokan aikinsa da 'yan uwansa. Sannan Rarara ya taka matsayi kala daban-daban na ci gaba a rayuwa. Wannan kaɗan ne daga cikin tarihin mawaƙi Rarara. Babbar kotun shari'ar musulunci da ke jihar Kano ta yanke wa Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan samun da laifin kalaman rashin tarbiyya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An yanke hukunci ne a ranar Alhamis bayan da mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ya ce an same shi da dukkan laifi huɗu da ake tuhumarsa da su. Daga cikin tuhumar da ake masa akwai zargin tayar da tarzoma a cikin wa'azuzzukansa. Bayan an same shi da laifukan, mai shari'a Sarki Yola ya ɗage zaman kotun don ba shi damar rubuta hukunci da za a yanke wa malamin. Bayan ɗan lokaci kuma sai aka koma zaman kotun, sai dai kafin a tafi hutun, Sheikh Abdul Jabbar Kabara ya yi magana ta ƙarshe, inda ya ce lauyan da yake kare shi bai san shi ba kuma baya neman afuwa, saboda a cewarsa bai aikata laifi ba, don haka a gaggauta yanke masa hukunci. A ranar Juma'a 16 ga watan Yuli shekarar 2021 ne gwamnatin jihar Kano ta gurfanar da malamin a gaban kotu bisa zargin ɓatanci ga addini da kuma tunzura jama'a, zargin da ya sha musantawa. Cikin ikirarin Abdul Jabbar ya yi wa'azuzzuka da ya sha gabatarwa wanda kuma ake tuhumarsa a kanta. Danna mana subscribe domin ci gaba da samun labarai da suka kamata.